سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mai ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, masallacin marigayi mai girma Kofan Zazzau, Sarkin Kofan Zazzau, Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Yau muna cikin yammacin Alhamis, daren Juma'a, 4 ga watan Zulhijja, wata na 12 jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1444, wanda ya muwafaka da 22 ga watan 6 miladiya shekara 2023 in saha. Don ci gaba da karatunmu na mako-mako a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fauzan Al-Fauzan. Yau wannan shine karatunmu na shida, insha Allah. Za mu tashi al-fasl thani, fasali na biyu. Mun ji abin da fasali na ɗaya ya ƙunsa, bayanai dalla-dalla, filla-filla da malam ya mana dangane da abubuwan da suka sabbabar da juyar da addinin Allah Maɗaukakin Sarki a karan farko zuwa ga bautan waninsa, da kuma dalilan da suka yi tabbatar da haka daga nasoshin Alkur'ani wanda suke nuni akan cewa da al'umma sun kasance a bisa tsarin ibada addini guda ɗaya, bautan Allah Maɗaukakin Sarki. Daga baya sai suka rarraba, suka watsar da bautan Allah, suka koma bautan wani Allah, bisa dalilan da suka gabata da bayanan da malamai suka yi, wanda muka ji shi a fasali na farko. To, da aka canza addinin Allah, babu abin da zai faru sai kuma a yi shirka, saboda dama Musulunci ita ce asali. To, duk abin da ya zo ya shiga na bautan wani Allah a daidai lokacin da Allah ake bauta ma shi kaɗai, sai ya zama shirka, sai ya zama amma Allah tarayya da waninsa a cikin bauta, sai ya zama shirka. To, shi yasa da malam ya mana wannan gabar a ban satin da ta gabata da sauran satuttuka, fasalin farko, bayan ya gaya mana hanyoyi da matakan da aka bi da dalilan da suka haifar da haka, to sai kuma yanzu zai mana magana akan shirka, menene ita, ya take, don mu fahimce ta, mu gane ta. Duk da yake sunan littafin Kitabut Tauhid, to dukkan abin da yake yana da kishiya kana iya fahimtar shi ne 100% in ka fahimce shi kuma ka fahimci kishiyarsa. Idan kawai zai mana magana ne akan tauhidi tsagwaransa, ba tare da an kawo shirkan an yi bayani, an yi bayanin shi, an ba da misalai akan shi ba, to ba za mu iya fahimtar menene asalin hakikanin tauhidin ba. Ta yiwu mutum ya je bai sani ba sai ya faɗa ma shirka ɗin. Amma in ka gane meye tauhidi, shine bautan Allah shi kaɗai, kaɗai ta Allah da bauta a banka, da kuma kaɗai ta Allah da rubiyansa, da kuma kaɗai ta Allah da asma wa sifat kamar yadda ya gabata. To kuma kishiyar haka shi ake ce ma shirka. To zai mana bayanin shirka, Shi yasa ya zaɓi wannan fasali na biyu, sai ya biyo baya ya ce a shirk ta'rifuhu, ya ce wannan magana bayani gaba zai mana bayani akan shirka, ta'rifuhu ma'anarsa, zai mana ta'rifin shirka. Haka nan kuma sai ya ce anwa'uhu, da kuma nau'o'in shirka ɗin. Dan shirkan ba siga ne ƙwara ɗaya ba, abu guda ɗaya ba ne, ba nau'i ɗaya ba ne, tana da salo-salo, tana da nau'uka kala-kala. Saboda haka ta yiwu ka tsallake wannan nau'in ka faɗa ma wancan nau'in, mutum ya sani ko bai sani ba. To malam zai ambata mana ita zabi ɗin shirkan da kuma nau'o'inta. Mas'ala ta farko ya ce ta'arifuhu, ta'arifi bayani akan ma'anar ita kalmar shirka a mahanga ta shari'a. Ya ce ashirku huwa ja'alu sharikan lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa ilahiyatihi. Malam ya ce abin da ake ce ma shirka shine a sanya ma Allah Maɗaukakin sarki kishiya, a sanya ma Allah kishiya, a sanya ma Allah kini, ai ma Allah Maɗaukakin sarki tarayya da wani da ba shi ba, fi rububiyyatihi, a cikin rububiyyansa. Inda ya ce fi rububiyyatihi, a cikin ayyukan Allah gaba ɗaya, dukkan wani aiki da Ubangiji Allah shi ke yi, to in ka kaddara cewa wani wanda ba shi ba yana yi, to sai ya zama kai ma Allah tarayya a cikin rububiyya, wanda galibi mushrikan farko sun tsallake wannan gada. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Qul man khalaqa samawati wal ardi in kuntum ta'lamun, sayaquluna Allah. An gane? Saboda haka duk tambayoyin da zaka yi musu akan rububiyya, halittawa, azartawa, ce musu wake azarta ku daga sama da ƙasa, wake mallakan ji da gani, wake fitar da raye daga matacce, ya fitar da matacce daga raye, wake jujjuya al'amura, gaba ɗaya za su ce maka Allah ne. Saboda haka sun tafi gaba ɗaya sun yi imani akan cewa Ubangiji ta'ala shi ke tasarrufi, shi ke juya duniya. To in aka yi ma Allah tarayya, aka kaddara wani na yi, to shikenan sai ya zama amma Allah tarayya a cikin rububiyya. Misali, na daga cikin abin da ya shafi rububiyya shine saukar da ruwan sama. Yanzu a cikin watan Bature muna cikin watan me? Watan shida, muna cikin June ne ko? Ana shiga July. Haka ne, June muke ko? January, February, March, April, May, June, June muke. Za a shiga July, sai a shiga August. To da za a shiga August, a ce yau 1 ga watan August ko jiya 1 ga watan August, sai yau a kwana a shara, a waye gari da ruwa, a sharara ruwa. A ɗauki lokaci ana sharara ruwa, abin da ke fitowa a bakin mutane, August ta nuna kanta ko? Haka za ka je, August ta nuna kanta. Kai, aiko an sha ruwa, sai ya ce ai August ne ta kama. To yanzu August ita ke ruwa ko Allah? Allah. To kaga wannan kalmar da zai fita daga cikin bakin mutum, ya sani ko bai sani ba, to zai iya kai shi zuwa ga yin Allah tarayya, matuƙar ya kudurta cewa wannan ruwan ya sauka ne a bisa dalilin me? Wannan watan da ta kama, ko kuma watan ita ke ruwa, sai ya zama shirka ne babba wanda ke fitar da mutum daga cikin musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata a cikin hadisin sa, wata rana an yi sallan asuba shi da sahabbai, lokacin da aka gama ruwa da daddare. In an yi ruwa da daddare, zaka al'adar idan goshin asuba ya sai ka ga mai ruwan yayi sauƙi, sai dai kila ka ji ana yaf yaf yaf. To manzon Allah da yayi masahabbai sallah a Hudaybiya, sai ya juyo bayan yayi sallama, sai ya ce kun ji abin da Ubangiji na ya faɗa? A tadaruna ma za qala rabbukum? Kai, kun ji abin da ubangijin, kun san abin da ubangijin ku ya faɗa? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam, ba mu sani ba, Allah kaɗai da manzansa su kaɗai suka sani. Sai manzon Allah ya ce to Ubangiji na ya ce wasu daga cikin bayina sun waye gari yau a safiyan wannan daren, sun waye gari suna masu imani da ni, wasu kuma sun waye gari suna masu kafirce mini. To ta yaya? Sai manzon Allah ya bayani, Allah yana cewa duk wanda ya ce ruwan da ya sauka jiya da dare har zuwa yau, mumdirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an shayar da mu ruwa saboda falalan Allah ne da rahamarsa, kenan Allah ya ne mana ruwa a bisa falala da rahamarsa. Sai ta'ala manzo Allah ya ce to Ubangiji ya ce fadhalika mu'minun bi kafirin bil kawkab, wannan shine yayi imani da ni bisa wannan ni'imar, sai ya sa shi ya ƙara yin imani da ni, ya kafirce ma taurari. Amma wanda ya ce mumdirna bi nau'u kaza wa kaza, an shayar da mu ruwa ne saboda August, ko an shayar da mu ruwa ne saboda sarfa ko guhuru, a'a, ba ma a sa cikin lissafin ruwa, ko a ce sarfa gandun baiwa ko tsabaha, Ko iwa ko shimako ko wa'innan taurarin da ake lissafi cewa su ne tauraruwa, ai saboda su ne ake su suke yin ruwan kai tsaye. In an jingina saukar ruwan zuwa gare su, kenan su ke saukar da ruwan. To wannan shirka ne, kafirci ne babba wanda ke fitar da mutum musulunci. Amma in ka mai da su sababi ne, sai ya zama shirka ƙarami. Dan me zai zama shirka ƙarami? Saboda ka tabbatar cewa Allah shi ke ruwan, amma bisa sanadinsu. To Allah bai sanya zama sababi ba kwata-kwata. Babu wani abin da yake zama sababi sai da ya sannan Allah ya wani abu, babu. Kenan in ka ce su ne sababi, to kenan da ba su fito ba, da ba su kama ba, Allah ba zai ruwan ba kenan. An gane ko? To Allah shi ba haka yake ba. Saboda haka shi fa'alin ne lima yuri, ala kulli shay'in qadir ne. Babu wani wanda yake ma Allah tasiri wurin ayi ko a bari. Saboda haka shi yasa sai yake cewa duk wanda ya ce an shayar da mu ruwa bi nau'u kaza wa kaza saboda tauraro kaza da kaza, ya ce wannan shi ya kafirce mini, ya imani da tauraro. Abinda Allah ya faɗa kenan, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masafai. Shi yasa malamai da suka yi istinbadi a ƙarƙashin wannan hadisin sai suka cewa ashe kenan ana yin iya imani na ƙaruwa mabayin Allah Maɗaukakin sarki saboda mene? Wata ni'ima da Allah ya musu. Haka nan kuma mutum na iya zama ya kafirce ma Allah shi ma saboda wata ni'ima da ya mishi. Kamar yanzu ai ruwan sama ni'ima ce. To gashi a bisa ni'imar da ta sauka sai mutane suka rabu guda biyu. Ɗaya suka zama masu imani saboda wannan ni'iman, sun jingina ma Allah Maɗaukakin sarki wannan. Ɗaya kuma suka zama marasa imani saboda me? Saboda sun karkatar da shi zuwa ga wanda bai cancanta yi hakan ba. Ina fata mun gane. Na'am. Eh. Kwarai da gaske. An yi wayannan shekaru ko last 2 years nake ganin ai bayan August ma ba a ruwa sosai ba sai September. Kaga Allah sai maganin su kenan. Ko masu prediction yanda za a masu hasashen yanayi, ai da sun ce bana ruwa zai sauka da wuri. To ya sauka da wurin? Ya sauka da wurin ba. Wannan yana nuna maka Allah shi me shi ke yi. Saboda ka duk abin da za su faɗa hasashe ne, sai ya dace da mashiyar Allah sai ya zama daidai. Ba ma ta sha'una illa an yasha Allah. To kaga wannan shine yin ma Allah madaukakin sarki tarayya a cikin rububiya ko arziki. Kai dinka cin wani zai azurta ka. In ka je gurin shi zaka samu arziki. Bayan Allah shi ke azurta, ka je maka wani dumbumbari da wani kulumboto, kana ganin kai shi na ba da arziki. Ai maka kaza, ai maka kaza, wai zaka samu arziki. To ya ba kansa mana. Ai in ban da rashin lissafi, kai da ka je gurin shi wani abu zaka ɗauka ka bashi ya karɓa ya sa a jihu, kuma kai ka je kai arziki, to shi ya fara azurta kanshi, baya buƙata gurin ka. To wannan wa ilahiyati da kuma ilahiya a wannan matsayi na allantaka, cancanta da bauta. To sai mutum ya ɗauki wani nau'i daga cikin nau'in bauta ya ma Allah tarayya da shi, ya jingina shi zuwa ga wani Allah Maɗaukakin sarki, haƙƙi da ya shafi Allah Maɗaukakin sarki. To in yi haka sai a ce yayi shirka, yi ma Allah shirka. Nan ya ambata mini nau'in tauhidi guda biyu, rububiyya, uluhiyya. To hatta babul asma wa sifat, idan ka ɗauki sifar Allah ka ba wani, kai ma Allah shirka. Idan ka ɗauki sunan Allah ka ba wani, kai ma Allah shirka. Saboda haka dukkan abin da shafi haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki no go area ne, ba ka kutsa wani, ba ka sa wani a ciki, ko wane ne. Malam ya ce wal galibu, abin da ya zama galibi, al ishraku fil uluhiyya, ana ma Allah shirka ne a cikin uluhiyya, a ɓangaren abin da shafi ibada, cancantan shi da bauta, nan ake ma Allah shirka. Galibi ba a shirka a rububiyya galibi, sai dai irin wa'innan ɗaiɗai da ba a rasa ba. Amma mafi yawancin shirka da mushrikai suka gina akai shine suna ma Allah tarayya ne a ɓangaren abin da shafi ne uluhiyya. Da cewa su larabawan Makka suna yin, sun haɗa shirka ɗin musamman su ma wurin uluhiyya ne ko a rububiyya kai zan ce, su roƙa a uluhiyya dan addu'a nawa ne mai albai ibada na ma'ana ibada, su roƙi Allah ya musu kaza, su roƙi Allah ya ba su kaza, su roƙi Allah ruwan sama, su roƙi Allah nasara, su roƙi Allah kaza, su roƙi Allah kaza. Maimakon su ya haka sai su rinka roƙon gumaka. Kaga addu'a nau'in ne mina ba ibada, saboda kana jingina shi zuwa ga wani sai ya zama shirka ma Allah madaukakin sarki. Shi yasa malam ya ce bi an yada uwa ma Allah ghayruhu, shi yadda mutum zai kirayi wani tare da Allah madaukakin sarki, ya kirayi wani Allah tare da shi, ya bauta ma wani Allah tare da Allah madaukakin sarki ta hanyar abin da shafi addu'a a kira ɗin nan. Saboda haka wani masifa ta same mutum, Wani jidali, wani yanayi na kunci mutum ya samu kanshi ciki, maimakon ya buɗe baki ya kira sunan Allah, ya kira Allah, ya ma Allah kirari, ya roƙi Allah mafita, a'a, ba zai haka ba, ba zai ba. Saboda haka sai ya koma yana kiran wani ya kawo mishi ɗauki, wanda wannan da yake kira, mun karanta a karatunmu na sati, Ubangiji Allah yake cewa idan ya kira shi ma ba zai amsa ba. Muƙaddara ma da zai amsa, inji Ubangiji, mastajabu lahu, ba zai amsa musu, ba za su amsa musu ba. Wa yawmil qiyamati kuma yakfuruna bi shirkikum, ranan alkiyama za su kafirce mu shirkin ko. Allah ya tsare mu. Saboda haka dai babu wanda zaka kira sai Allah madaukakin sarki. Aw ya sarfa lahu shay'an, ko ya sarrafa mishi wani abu, min anwa'i ibadati, daga nau'in bauta, kadhabhi, ya ce kaman yanka. Shi yanka ibada ce, saboda nassoshi na shari'a ta tabbatar da haka. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma: "Qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Shi yasa Ibn Kathir da ya zo tafsirin ayan sai yake cewa Allah yana gaya ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam yayi shela ga suwa mushrikai, dan kai tsaye da shi Allah madaukakin sarki yake: "Qul", ce da su ya Rasulullah, "inna salati", gaya musu yayin da suka maida wannan nau'i na ibada, as-salat, da me, wa nusuki, da annusuk, ga wani wanda ba Allah ba. Shi yasa malamai suke cewa shi as-salat yana da ma'ana guda biyu: yana da ma'ana na lugha, yana da ma'ana na shari'a. To galibi dukkan matsalar da ke da ma'ana na lugha da ma'ana na me, na shari'a, sai ka samu ma'anan shi na zance maka, sai ka samu ma'anan shi na lugha ya fi ma'anan shi na shari'a faɗi, in ban da imani kaɗai, in ban da imani. Dan as-salat a ma'ana na luga shine al-amene, shine addu'a ko kira. Qul inna salati, kira ne. As-salat ko kira, addu'a. As-salat, in ka ɗauki as-salat, yana ɗaukan wancan ma'ana na sallah, wa'incan wancan aikin wanda ake buɗe shi da kabbaran harma, ya ƙunshi karatu da tasbihi da ruku'i da sujada, wanda yake da rukunai, yake da sunnoni, yake da mustahabai, a rufe shi da mene kuma? Sallama, wanda ya ƙunshi wancan duk tasbihat din, duk wa'incan kiran, ya ƙunshi kuma wasu ayyukan da ba su ba. Saboda haka sai zama yana da faɗi. Qul inna salati, kace lallai sallata, ko kuma qul inna salati, kace lallai mene, kirata. An gane da kyau? Addu'a kenan. As-salat addu'a, lallai addu'a ta. Wa nuski, in ka ɗauki ma'ana an-nusuk, shine ma'anan shi ta yare azzabu ne. To in ka ɗauki ma'anan shi na sorry, na luga, zai ɗauki ma'anan mene? Zai ɗauki ma'ana na annusuku, zai ɗauki ma'anar al-ibadat, ibada gaba ɗaya. Kamar yadda manzo yake cewa: "Khudhu anni manasikakum." Kaga annusuk na a yare ta me, ta luga, zai ɗauki ma'anan me? Tana da faɗi. Duk wani ibada, kaga yanka ya shiga ciki, azumi ya shiga ciki, tasbihi ya shiga ciki, zikiri, komai ya shiga ciki. Amma ka ɗauki wancan ma'anan na shari'a, azzab, kamar yadda malaman tafsir suka fassara, to kaga ibada ne kwara ɗaya kacal. To imani ne kawai malamai suke cewa shine wurin ta'arifin shi, ta'arifi na shari'a yafi ta'arifi na luga faɗi. Dan a ta'arifi na imani ta luga shine at-tasdiqu kawai. Al-iman huwa at-tasdiqu lughatan. Istilahan fa al-tasdiqu bil jinan wal iqrar bil lisan wal amal bil jawari. Kaga ya ƙunshi ayyuka, ya ƙunshi furci, ya ƙunshi kudurtawa da baki da zuciya. To saboda haka shi yasa Ubangiji ta'ala yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wa'annan nau'in ibadan guda biyu, addu'a, roƙo dan neman jalabi ko dafa'i da suke yi ga wani wanda ba ni ba, inji Allah madaukakin sarki, da kuma me, yanka da suke magumaka dan wancan gulkin almanat. A fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Almanat ko malamai suke cewa sun sa mata suna almanata ne saboda abin da ake yawan yi mata na zubar da jini. Ita gunki ne wanda ake yawan yanka domin ta. An gane? To Maimakon su su koma su saiti ma wa'innan ibadun zuwa ga Allah kaɗai, sai suka juyar da shi zuwa ga wani Allah. To gaya musu kai ba haka kake ba, tunda su sun yi girman kai, sun ƙi saita wa'innan ibadun guda biyu, cewa mene? Addu'a da kuma yanka, roƙo kenan da yanka ga Allah Maɗaukakin sarki, sun juya sa zuwa ga wasu gumaka wanda ba su cancanta a jingina musu wannan ayyuka na ibadan ba. To kai ba haka ka ba ne, gaya musu kai lallai sallanka da yankanka, sai ce wa mahayaya ko. Shi yasa a wurin ma'anan as-salati wa nuski, Mujahidi ke cewa an-nusuku, abin da ayan take nufi a nan shine az-zabhu fil hajji wal umra, shine yanka a yayin aikin hajji da kuma lokacin umra. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya faɗa da ya zo yana sharhin Sahih Muslim. Shi ma ya zo ya ɗauko zancen daga wancan malamin As-Suddi, shi kuma daga Sa'id bin Jubair, yake cewa wa nuski, sai ce dhabhi, yanka kenan. Haka nan Imam Dhahak ya faɗa. Saboda haka in suka ce al-salati nan ana nufin mene? Wancan ibadan ko wancan addu'a ɗin, roƙo da kira. In aka ce annusuku sai ta ɗauki ma'anan me? Sai ta ɗauki ma'anan yanka. An gane da kyau a wannan gabar. Wa mahaya wa mamati, abin da zan je mishi a lokacin da nake rayuwa in aikata in kuma mutu akai na imani da taqwa, lillahi rabbil alamin. Allah ya ce gaba ɗayan su tattarawa ake a miƙa ma Allah ubangijin talikai. Ce musu kai ba haka ke ba kenan, kai kana miƙawa ne zuwa ga Allah ubangijin talikai, ba kamar yadda su suke ba. Su yanzu sun ɗauki wa'innan nau'in ibadun guda biyu, al salatu daga da annusuku, suna jingina masu wa gumaka. To kai gaya musu ba haka ba ne, kai kana jingina su zuwa ga Allah ne ubangijin talikai, la sharika lahu, Ubangiji ta'ala bai da wani abokin tarayya a cikin dukkan wa'innan matsalolin da aka ambata. Yace wa bizalika umirtu, Ubangiji ta'ala ya ce ka gaya musu wa bizalika, da wannan ikhlasi din, tsarkake wa'innan nau'in bauta ga Allah aka umarce ni, gaya musu haka, wa ana awwalul muslimin, kuma gaya musu cewa kai ne farkon wanda suke miƙa wuya, kai ne farkon wanda ya sallama, kai ne farkon wanda ya imani da haka. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Shi yasa a nan malamai suka ce awwaliya zamaniya ne, ba awwaliya ma'anawiya ba, kamar yadda wasu suke saba ma Ahlus sunna wal jama'a a daidai wannan gabar, su kafa hujja da wannan ayan qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, dan su tabbatar da wancan zancen su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka fara halitta, ko su saba ma wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai in ka ce ga abin da manzon Allah ya faɗa, awwal ma halaqallahu, ko sai yake cewa mene? Alƙalam. Abu na farko wanda Allah ya halitta shine alƙalami. Sai su ce ai a cikin jimadat ne, ai a cikin abin da yake daskararru ne. To haka shi manzon Allah ya ce a cikin abin da yake daskararru ne, bai faɗa ba. To nan in suna so su fito da falalan manzon Allah sai ce shine farko wanda aka fara halitta, wanda ya saba ma nasi kuma. Farkon wanda aka fara halitta shine Annabi Adam alaihi salam. Manzon Allah yana cikin zuriyan Adam. Kasancewa yana daga cikin zuriyan su baya zuriyan shi baya nuna cewa kuma sun fi shi, baya nuna cewa Annabi Adam ya fi shi daraja. Ba sai ka ɗauke shi ka saba ma nasi ka ɗora shi can sannan shine zai zama kaza. Ya shekara dubu kaza a hijabi kaza a matsayin haske, dubu kaza a hijabi kaza a matsayin haske, dubu kaza a hijabi kaza a matsayin haske. Sai lokacin da Allah madaukakin sarki ya nufa ya halicce shi, shine sai hasken ya silmiyo ƙasa, sai ya fada a ruwa. Shikenan Abdullahi wata rana ya fito yana tsananin kishi, ya zo ya kamfaci ruwan, yana tsotsar ruwan kawai sai ya haɗe hasken. Shikenan sai ya koma a goshin shi. Waye mutu waye tashi? Da aka zo aure tsakanin Nana a mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amina, aka sauka da masu nima da yawa, ta ga wannan hasken a jikin Abdullah. Shikenan ta ce ai ita in ba shi ba rijiya, sai ta aure shi. To da suka zo kwanciyar aure shine hasken ya fito ya shiga cikin ta, shine aka haife shi a matsayin mutum. Wannan ai tatsuniya ne. Ni da kunni na na ji ana faɗi wurin ƙarfe 2 dare. Ai tatsuniya ne. Kaga kenan shi ba mutum ba kenan, haske ne. To in ka ce shi haske ne, hasken wani irin haske? Haske ai wani abu ne wanda yake wa Allah ya ce ya karrama, yana ce dan adam, wala kad karramna bani adam, ko ba ka ba ne? To nan da ya ce wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda ya miƙa wuya a zamaninsa, shine farkon musulmi. An gane da kyau. Saboda haka wannan shine abin da suka tafi a kai. Shi yasa a Shi kowane annabi da ya zo a zamaninsa shine farkon wanda yake gabata ya miƙa wuya akan imani da Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda wannan shine zancen malaman tafsiri suka tada da abin da suka faɗa kenan, da ya ce wa ana awwalul muslimina kenan min hazihil umma. Ibn Kasir shi ma da ya zo tafsirin sai ya ce wa huwa kama kala kenan, kama kala wane? Mujahid. Haka matsalar take, saboda in kuma baka tabbatar da shi a haka ba, awwaliya zamaniya ne kace, awwaliya ma'anawiya ne, dan ka koma da shi can, to ka haɗa Qur'ani karo. Annabi Musa alaihi salam lokacin da yake zance da Allah madaukakin sarki, da ya ji daɗin magana da Allah madaukakin sarki, me ya ce? Rabbi arini anzur ilayka, ya Allah nuna min kai in ganka. Saboda ɗabi'a ce ta dan adam, duk wanda kake magana da shi kana son ka gan shi physically. Sai ce innaka lan tarani, da irin wannan tsarin jikin naka mai kashi da ɓargo da tsoka, ba zai yiwu ka ganni ba a dai duniya, ba zai yiwu ba. Sai dai in an tafi lahira aka canza halittar ɗan adam ta aka ce za ka iya ganin, za ka iya jure ma zatin Ubangiji ka iya ganin sa, amma a duniya lan tarani. Sai dan Allah ya nuna mishi ba an ƙi ba ne, ba zai yiwu ba ne, sai aka ce to ga dutse can, da jikin ɗan adam da dutse wanne ya fi ƙarfi? Dutse. Falamma tajalla rabbahu lil walakin zul ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa mene tarani. Lokacin da hasken zatin Ubangiji ya dan reflecting a dutsen, ja'alahu dakka, sai ya rugurgusa dutsen. To ina kuma shi Annabi Musa? Wa harra Musa sa'iqa, sai ya faɗi sumamme magashiyan. Falamma afaqa, da ya farfado, kala ne tubtu ilaika subhanaka, ko sarki ya tabbatar maka, tubtu ilaika, na tuba, wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon wanda suka miƙa wuya. To in ka ce wannan wa ana awwalul muslimina na cikin kul inna salati wa nusuki shine hujjarka, to ya zaka yi da wancan wa ana awwalul muslimi? To wanne ba wanne ba? Kaga kenan zaka hada Qur'ani mai karo, kuma ka'ida Qur'ani babu karo. Saboda haka duk awaliyan da suka zo nan awaliya ce zamaniya, ba awaliya ma'anawiya ba. Kenan a zamanin su suke magana, don kowane annabin da ya zo shine farkon wanda Allah madaukakin sarki ya mishi wahayi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aiko da wani manzo gabanin ka face mun mishi wahayi. A tsawon farko kenan, sai amma manzon wahayi ya karɓa, sannan me? Sannan al'umma su karɓa. Saboda haka kowane manzo shine farkon wanda ya musulunta a zamaninsa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kaga wannan kenan na nuna akan cewa wannan ayan tana nuna akan cewa shi yanka me matsayin shi? Ibada ne. Shi yasa har Allah madaukakin sarki ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin Ubangijinka, kuma me? Kai yanka domin sa. An gane? Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa da ya ɗauko zancen sai yake cewa abin da ayan take nufi kenan, Allah ya umarci Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin wayannan ibadun guda biyu. Na farko mene? Sallah. Na biyu kuma mene? Yanka. Dan hada wannan ibadu guda biyu, sallah da yanka, to tana sanya mutum, tana nuna da zuwa ga mene? Cikakken tawalu'u ga Allah Maɗaukakin sarki, ƙasƙantar da kai da neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. In ba ƙasƙantar da kai da sallama ma umarnin Allah ba da neman kusanci, tiya za ka cire naira 100,000, 80,000, kana son kuɗin, ka je ka sayi rago guda ɗaya ka yanka? Za ka yi? Me zai sa ka yi? Kana son kuɗin. Shi yasa ma wani jarabawa ne a gani za ka yi tawalu, za ka yi ƙasƙantar da kai, za ka nemi kusanci zuwa ga Allah da wannan ibadar, ka nemi Allah ya da kai, duk da yake sai ka cire kuɗi sunu ne naira 70,000 ka je ka sayi rago, ko 40,000 ko 30,000. Ai kowa yana son kuɗi. To aka ce je ka siya ka zo ka yanka, a ga za ka iya yi. Kamar yadda wanda ba kai ba kenan, wanda ba kai ba, ba su imani cikakke, wanda ba masu imani ba ko kafirai misali, wanda zaka suna da wadata, ba za su iya cire dukiyarsu su yi me? Su ciyar ko su cire dukiyarsu su sai wani dabba su yanka saboda Allah madaukakin sarki. Za su yi girman kai akan haka, ba za su yi ba. To kai sai Allah ya jarraba kai ya ga shin za ka nemi kusanci zuwa ga Allah da kaskantar da kai da buƙatuwa, saboda ai a lokacin da ka yanka yana nuna tsananin buƙatuwanka ne zuwa ga me? Rahaman Allah. 100,000, 50,000 na ba da saboda me? Saboda wani buƙatuwa da nake da shi na rahaman Allah madaukakin sarki ne, sacrifice kenan, saboda kai ma wancan buƙatun naka ya biya. An gane da kyau. Kuma duk da haka zai sa ka samu husnul zan, kyautata zato ga Allah. Baka tunanin kai asara fa. Za ka yi kana jin me? Kana jin daɗi. Duk abin da ka kashe za ka yi kana jin daɗi. An gane da kyau. Kuma za ka samu, zai ƙara maka quwwatul yaqin, ƙarfin yaƙini da sakankancewa. An gane?
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa malamai suka ce mafi girman ibada da ake da dukiya shine yanka. Mafi girman ibada da ake da gangan jiki shine sallah. Sai Allah ya haɗa su, ya ce annabi ya haɗa. Fa salli li rabbika wanhar. Kayi sallah domin ubangijinka kuma kai yanka domin su. Saboda haka wayannan su ne ibadu a kowane ɓangare. Abin da shafi ibada na jiki, to sallah tana saman kowanne. A ɓangaren da ya shafi ibada na dukiya, to yanka tana ɓangaren, tana sama da kowanne. Shi yasa wani malami ke cewa in kana da handset na 40,000, layya ta zo baka yi ba, to baka ga daman yi ba ne kawai. Za ka sai da handset ɗin ka sai rago. In ma ba ka sai rago ba, ka sai ɗan bunsuru. Matsalar mu a nan a yankin shine ba za mu yi layya ba sai da tinkiya, sai da rago. In ma ka siyo tinkiya sai ga kaskanci. A meye musulunci ta halasta? Ta halasta a yi da rago ko tinkiya, in ba kadduwa bunsuru. To yana cin wa'innan akuya da bunsuru ai suna da sauƙi, suna da sauƙi. Da sama akan haɗu mutane bakwai. Je kama wannan sai ka haɗa aƙalla 35,000 ko 40,000. To amma da 25,000 ɗinka ba za ka samu kadduwa mai kyau ba babba. Me Allah yake so? Zubar da jinin. In ka zubar da jinin aka feɗe aka soya, wa ya sani? To ma baka sani ba, akwai sirri a cikin jan akuya. Akwai sirri a ciki. Cin akwai sirri. Duk abin da kaga manzon Allah na so, to in ka ji gangami akwai labari. Yana son cin nama akuya. Me akuya ba ja ba? Ba fara ba ne fa. Akuya aka ce. A Hausa akuya an ce mene? Jan akuya. Ja ne kadduwa. Musamman yana son kalfata aka ce ko. Na? Ƙwarai da gaske. Ai ko a ɗabi'a ma kaga to da wai da faran akuya da jawan ne fa wayo. Wanne fa hankali? Yanzu in ta za ta kera da titi ta ji fu za ta dawo da gudu. Amma an fara ne fa dunkum za ta yi tafi. Shi yasa aka ce hatta in ya murya shi kuma shi ma ya fi son jan akuya, an kame shi fara ma bai so. To amma mu ije wannan a gefe, mu koma can asali. Duk abin da kaga manzon Allah yana so, to ba banza ba, akwai wani sirri a ciki. To amma yanzu muna ganin kaskanci ne in siyo jan akuya in ce na siyo na layya. Ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan nau'i ne daga cikin nau'in bauta, azab ba a yi ga kowa sai ga Allah. To yanzu ba ana yi ba, ba ana yanka dan tsuntsun burbura ba. Ana yi ko ba yi? Dan tsumburbura sunan aljani ba ne, akwai wani aljani ko yar tsumburbura ne ko dan tsumburbura ko? Duk wanda suke zuwa gidan bokaye ko ƴan bori, ba ka raba su da wannan shirkan. Duk yankan da za ka yi a gurin boka ko duk yankan da za ka yi a gidan bori, to yankan shirka ne. Aiki za a yi, za a yi magana da aljannu ko kaza kaza, su kuma an yi aikin sai an zubar da jini. Saboda za a yi hidima da kaza ne sai an musu yanka, sai an musu yanka, sai an musu yanka. To suwa za a yanka ma? Eh, shedanu. To gaya mun, za a yanka musu a gasa musu naman ne su ci? Eh, zubar da jinin. Wannan kawai dabara ne irin na malamai. Dabara ne irin nasu ce an sauke alkurani sai an yanka. Eh, su ci nama kawai. Suna cewa ma in ya so samu ne sa guda bakwai ya kamata ka yanka. To amma dai a babu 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 ka yanka rago guda ɗaya. Dabara ne kawai na malamai su ci nama, amma ba wannan ka'idar. Eh, in an sauke Qur'ani, a ce in an yi sauka za a yanka rago saukan Qur'ani. Ya ce dabara ne na malamai su ci nama kawai. Na? A to. Akwai eh? Ba ka'ida ba ne, amma dai. Ba ka'ida ba ne in ka oh, to.
Ba na ce ya zama dole ba.
Okay.
Ba kuma na ce dole ne amma sai na Umar ya
To, malam ya ce Sayyidina Umar ya yi. Na'am. To amma eh? To.
Asarin da ifi ne. Kawai duka in ka tattaro maganganun duka, in ka haɗa su za ka samu kawai ai kalmar ai ba ta da nauyi, dubara ce kawai na malamai su ci nama a karmakallau. To ai ana gina hukunci, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ana gina hukunci ne akan dalili ingantacce. Eh, to me zan ce?
Su malaman sun dogara da wannan, kuma sun dogara da hujjar su. Ko kuma musu dubara ne, sai ka zo musu da
Eh, naji, amma abin da ni nake cewa ana gina hukunci ne akan dalili ingantacce, ka'idar kenan. Shi yasa ai ban ce haramun ba, ban ce makaruhi ba ma. Malam ya ce a cire dabara, to me zan ce? To me zan ce? Na'am? To su masu cewa in ka sauke Alkur'ani ka kawo rago a yanka, sun dogara da wancan asarin na ɗan Umar, na Umar ko Allah shi ƙara masa yadda. To da shi suka dogara ko wanda kuma asarin da ibi ne. Allah ya sa mu dace. To a taƙaice dai duk wani yanka wanda ba wannan ba, ba Allah za a yanka ma ana neman kusanci da lada ba, to ya shiga cikin yanka da ake ce mai shirka. Wannan da muke magana akan karke, kamar yadda wannan magana wani dan waye ce na yanka rago bayan an sauka, bai shiga ciki ba, bai shiga cikin mawdu'in da ake magana akan shirka ba, bai shiga ciki ba kwata kwata. Ina fata mun gane. Yawa. Haka nan kuma yankan da za ka yi ma abokinka, in ka yi aboki yau sai ka ce a je a yanka mishi kaza. Ko kaga shi ma wancan sukan ce sai an yanka musu kaza. To da na abokinka shi ma a yanka mishi kaza, ɗaya ne ba ɗaya ba ne. Shi abokinka za a yanka mai a gasa mai naman ko a soya mai ya ci. Shi ko wancan ba gasa musu naman da aljanun ba, naman da za a gasa ko a dafa musu ci ba ne. Kai ka yanka ma abokinka ragon ne ko son ko kazan ko ma menene, dan me? Dan ya ci naman a bisa mene? Girmama shi. Saboda koyi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Lokacin da mazala yake raye sallallahu alaihi wasallam, wata rana da ya fito yana neman ya za a yi, ya haɗa da Sayyidina Abubakar, ya ce shi ma abin da ya fito da shi kenan, ya haɗa da Sayyidina Umar, shi ma ya ce abin da ya fito da shi kenan. Suka ranka ya sai gidan wani sahabi ko suka je suka ce ina yake, ta ce ayya ya fita ya je wuri kaza, sai dawo. Suka ce, ta ce musu lokaci kaza, ta shimfiɗa musu tabarma, ta karɓe su, ta tarbe su hannu biyu. Can sai gashi ya dawo, yana zuwa ya ga su manzon Allah ne a gidan namu, ya murna ya farin ciki. Da ya shiga gida sai ya fito da wuka, sai ya nufi garken tumaki. Manzon Allah kawai abin da ya ce mishi, banda mai ciki, banda mai shayarwa. Shikenan. Kenan kada yanke mai ciki saboda za a asaran ɗan tayi, kada a yanke mai shayarwa saboda ɗan zai galabaita. Kaga akwai tausayi a musulunci ko? Ya je yanka musu rago, ya zo ya gasa musu, suka ci suka koshi, suka tashi. Manzo Allah kafin sarba ya ce sun malatus alunna yawma idin anin na'im. In ka ci ka koshi, sai Allah ya tambaye ka akan koshin nan da ka ci da kai, me kai da koshin nan naka. To kun ga wannan ya halasta in kai bako ka ce a yanka mishi kaza. Yankan saboda wancan nasin, dan za a yanka mishi ne ya ci naman ba dan ya sha jinin ba. Su ko za a yi musu ne dan a zubar musu da jinin. Shi ko Allah shi zubar da jini yake so ka yi saboda girmama shi da neman kusanci zuwa gare shi. Saboda ka juyar da shi zuwa ga wani Allah madaukakin sarki sai ya zan mene? Shirka ne. Shi yasa ayan ta ce qul inna salati wa nuski, annusuku za ta dawo, fasalli rabbika wanhar, annahar za ta dawo. Shi yasa ka koma ka ɗauki hadisin zubab na wa'incan mutanen da suka koma da suka biyo wasu mutane za su je su wuce suna bukin su na al'ada. Ɗaya cikin su ya zo ya kashe kuda a bakin a magunkin ya shiga wuta. Ɗaya kuma da ya ce ni ba zan kashe komai ga wani wanda ba Allah ba, me ya faru? Kashe shi suka yi. Manzo Allah ce wancan ya shiga wuta, wannan kuma ya shiga aljanna. An gane da kyau. Saboda kaga ashe kenan yanka dan wani Allah madaukakin sarki matsala ne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yace wan nazar da kuma alwashi. In aka ce an-nazar, malamai suka ce ma'anan shi ta yare shine al-ijab. Ka dora ma kanka, ka wajabta ma kanka wani aikin da Allah bai wajabta maka ba, sai kai ka dora ma kanka.
Shi ake ce mishi annazar. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa yufuna bin nadar wa yukhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah yana yabon wasu mutane ne bayansa wanda suke cika alƙawarin da suke na alwashi ma Allah madaukakin sarki, kuma suna jin tsoron yinin da sharrin shi ya kasance mai watsiya ranar alkiyama kenan. Allah ya tsare mu. An gane? Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa wa ma anfaqtum min nafaqatin, ba dukkan wani abin da kuka ciyar na ciyarwa, ko min girman shi ko min kankantar shi, au nazartum min nazarin, ko kuma kuka yi alwashi na dukkan alwashin da kuka yi, fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sane da shi. Malaman tafsir suka ce a cikin ayan akwai alwa'du wal wa'id, akwai alƙawari na rahama ga wanda suka yi alwashi suka ciyar cikin yin ma'al wurin yin ma'alla da'a, suka ce da dukiyansu wurin yin ma'alla da'a, da wanda kuma suka yi alwashi wurin yin ma'alla da'a suka cika, wannan akwai alƙawari na rahaman Allah madaukakin sarki. Akwai kuma alwa'id, kashe na narkon azaba ga waɗanda suka ciyar da dukiyansu wurin saba ma Allah, kamar yadda yake cewa ya qulu ahlaktu malan lubada. Kaga wannan zargi ne, tun ya ce ayahsabu allan yarahu ahad, can sai ya ce falakta hamal Aqaba. Kaga da ba wancan yi ba wannan yi, kaga wannan abin da ya aikin banza yi. An gane? Saboda haka wannan kenan. Sannan na biyu annazar din, to akwai narkon azaba ga kuma duk wanda ya alwashi wurin saba ma Allah. Misali alwashi ruwan yi ma Allah da, na yi alkawari tsakanin da Ubangiji duk wata zan yi azumin kwana 3. Ɗauki alkawari ka yana nan a kanka. Ne alkawari tsakanin da Ubangiji duk sati zan sadakan ₦10. Ne alkawari tsakanin da Ubangiji ranar Juma'a zan yi kaza na ibada, ko lokaci kaza cikin yau da daddare zan yi nafila raka'a 11. Wannan ka ɗora ma kanka, to dole sai ka yi. Ka ga yin ma Allah maɗaukakin sarki da'a ne. Amma saba ma Allah, na yi alkawari, ya ce ya yi alkawari zai sha giya, ko ya yi alkawari zai je wurin baɗala, ko ya yi alkawari sai ya kashe shi misali, na yi alkawari sai na karya shi. Karya ɗan adam ai matsala ne, saɓo ne. Sai ka ji mutum, ai wallahi tunda na yi alkawari na ma rantse wallahi sai na yi, ni ba zan kafara ba. A'a, idan har ka rantse ma za ka yi wani abun da yake sabon Allah ne, ka warware kai kafara. Dan cika wannan alwashin da alkawarin da rantsuwan bai halasta maka ba, saba ma Allah ne madaukakin sarki. An gane da kyau. Saboda haka wannan ɓangaren abin da shafi annazar kenan, da cewa shi annazar sun kasu kashi biyu, akwai mu'allaq akwai gairi mu'allaq. Nazarul mu'allaq shine alwashin da ka rataya shi da wani abu aiwatar cika shi. Shine misali kayi jarabawa, ya Allah idan na ci credit 9 zan yi azumin kwana 30. Kamar wancan da ya ce idan aka bashi COVID-19 zai azumin shekara nawa? Zai azumin 1000. Zai azumi 1000. Ya ce in aka bashi COVID-19 zai azumin kwana 1000, yini 1000. Na? An bashi. An bashi. Ya ji ala jigim na gudaji ka zauri, jijijim ya ji ala ɗin mai kauri. Ɗayan biyu ne, ko ya maida musu, ko kuma in ya karɓa sai ya azumin. Ko ya ƙi karɓa, ko kuma in har ya karɓa sai ya azumi. Azumi ya fi sauƙi? Azumi 1000 fa. Shekara nawa kenan? Shekara 80 fa. Allah taimaki sarki.
To ba kuɗi ke da ba.
Eh? Shekara, okay, oh, shekara 3. Ba watanni 1000 ba ne. Shekara 3 fa.
Ai malam kuɗin ya fi son kuɗi fiye da kuɗi.
To.
Zai iya azumi.
Shekara 3 da watanni. Eh, zai yi. Azumin shekara 3 da watanni zai yi. Miliyan 10 aka bashi. To ya ne za a yi a ciki? Miliyan 10 aka ce ko?
Wanne zai yi? Ina, ai ba za ta mai wannan. Ai ba zai iya mai da wannan. Ai azumin da ya
Allah ya sa mu dace.
Amma malam wannan azumin zai iya yi yana hutawa.
Eh, ba lalle yi su a jere ba, zai riƙa yana juya wata. Eh. An gane? Tunda ba shi ya ce a jere ba.
Bai ce a jere ba ai. To annazar kenan. Kaga wannan shine mene? Nazarul mu'allaq. Karataya in na ci credit 9 zan yi kaza, ko in na samu kaza zan yi kaza, in na samu kaza zan yi kaza. Kana samu shikenan zaka yi. Matanka na ciki, kana son ka haifi namiji, baka samu ba, ta jera maka yan uku mata. A cikin na uku ka ce ya Allah in ka bani namiji zan yi kaza, sai ta haifi namiji. To kazan nan da ka faɗa ta zama dole ka yi, matuƙar yin ma Allah da'a ne. Shine nazarin mu'allaq. Ghairu mu'allaq kuma baka rataya da wani buƙatuwa in an biya maka ba, kawai ka ce alwashi ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji, duk sati za ka yi azumin kwana 2, to daga nan har ka mutu yana nan a wuyanka. Allah ya ɗaukakin sarki ya samu dace. To wannan Allah kaɗai ake ma. Kenan ba za ka je wani kabari kai wannan alwashin ba, ka ce kana zo kana buƙata kaza, in kaza ya samu za ka yi kaza. Ba za ka kira sunan wani ka ce ya baka kaza ba, in ya ka samu za ka yi kaza. Kamar yadda za su je kabari ce shehu mun zo a ba mu shanu, idan mun samu shanun za mu yi kaza. Akwai wata itaciya da ake ce mata kukan aljanna, nike jin tana wuraren Katsina ne a wancan lokaci, shekaru da yawa. Na taba jin program din ne a cikin gidan Addashin Tochi Bello ran Lahadi, ran Lahadi ne ko ran Laraba, ran Laraba ne, Duniya Mai Yayi. Wanda yake jin rediyo a lokacin Deutsche Welle suna yin wannan program din Duniya Mai Yayi, suna kawo abin al'ajabi. Suka yi fira da wani Zubairu Idris Abdurrauf, lokacin yana aiki a can kafin ya dawo ya zama shugaban gidan rediyon jihar Kano, lokacin ya yi ritaya ma, shi yake wannan program ɗin a lokacin. Ya fira da wani wata kukan aljanna. Ita kukan alwashi ake zuwa a yi, sai a zo a roƙi buƙatuwa a wurin, sai a koma. Haka ya wanda suke kula da wurin ya ce to buƙata na biya, suka ce ƙwarai da gaske. Ta ya kuka gane buƙata na biya? Sai yake ce saboda ana kawo ƙwaryan dawa, ƙwaryan masara, atamfa da waye da waye, kayayyaki dai ana zuwa ana zubawa. Kenan abin da aka buƙata an samu, sai aka kawo mene wannan baiko din. A Najeriya, a duniyar Najeriya, ƙasar Hausa, ƙasar da Shehu Usman ya jihadi. An gane? Sai har ya mishi tambaya, to ana shan kukan kuwa? Sai ya ce kware kuwa ana sha, kuma abin ba abin baka sani ba, kukan ta bi kowane kuka daɗi. To akwai Allah ya tsare mu. Al-nazar din kenan. Wal khawf, da kuma tsoro. Shi kuma khawf shi ma nau'i ne cikin nau'in ibada. Warraja, da ƙauna, kwaɗayin saduwa da Ubangiji salin alin. Saboda haka wannan al-khawf ar-raja ababuwa ne da suke tafiya kafaɗa da kafaɗa, ba a san wani ya rinjayi wani. Shi yasa ta'ala can yake cewa inna ma zalikum shaytan yukhawifu awliya'ahu ko wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Tsoron Allah kai tsaye ake magana a nan. To ba za ka ji tsoron kowa ba sai Allah. Kenan kar ka ji tsoron wani irin wannan jin tsoron da kake tunanin zai iya maka tasiri a cikin rayuwanka, ya baka ko ya hana ka, ya sa ka lalace ko ya sa ka yi arziki, duk yana da tasiri akan haka. Saboda bar ka ji tsoron shi akan haka. A'a, wannan shi suke ce mishi haufin sir. To irin wannan tsoron Allah kaɗai ake tsoron shi da irin wannan yanayin, irin tsoron da mushrikai suke ma allolinsu, irin barazanan da ake maka idan ka yi riko da sunna, ka tsaye akan daidai, ka saba ma duk wanda bai cancanta a makalkale mishi a riƙe shi a ce to za ka lalace, sai kuma saboda kana jin tsoron shi sai kai barbas. A'a, ba wani wanda ya isa yake da tasiri a rayuwanka. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Fabtagu inda Allahi rizqa ko inna Allaha huwar Razzaq. Shine al-mu'ti, shine al-mani'u. Babu wani wanda zai yi azurta ka ko ya talauta ka. An gane? Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wala yadurruhum. Kaga Allah ya kore musu menene? Ya kore mallakan amfani da cutarwa. Wa yaquluna haula'i shufa'una inda Allah ko qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati, zuwa ƙarshen ayan. Saboda haka irin wannan tsoron ba a jin tsoron kowa, ba a jingina shi ga kowa sai Allah. Akwai kuma khawfut ɗabi'i, tsoro ta ɗabi'a, wannan ya halasta. An gane? Akwai kuma nau'in tsoro kamar yadda suke ce suna kiran shi wani lokaci nau'in al-khawful jahar, shine ka ji tsoron wani wanda tsoron zai hana ka yi abin da Allah yake so ka yi, saboda kana jin tsoron shi. Akwai abin da Allah ya wajabta maka, sai ka ƙi saboda wani, saboda kar ya ga kana yi, saboda kana jin tsoron zai maka magana ko zai maka faɗa. Allah ya wajabta maka jihadi, ya wajabta maka sallah, ka zo ka ce ba zan yi ba a wuri kaza saboda ina jin tsoron karwa ne kaza kaza. Ya wajabta maka duk wani aiki na alheri da Allah ya wajabta maka ko ya sunnanta maka, ka ce ba za ka yi ba saboda wani, saboda in kai zai maka faɗa.
To wannan haramun ne shi kuma. Babu wani wanda zaka tasa a gaba wanda zai tsoron shi ya hana ka bin ma Allah madaukakin sarki da shi kuwa wa tabi'i ci wannan ba matsala ba ne, ka iya yi, ya halasta. In ka ga maciji ka ji tsoron shi, in ka ga zaki ka ji tsoron shi, yar bebi ma in ka gani kana jin tsoron ta ba matsala. An gane? Ko beran roba ma ka iya jin tsoron shi ba matsala. Ina fata mun gane. To shi kuma arraja shine kwaɗayin saduwa da Ubangiji. To shi ma ba wanda za ka yi kwaɗayin saduwa da shi, kwaɗayin wani abu a gurin shi sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa malamai suke cewa Allah ya haɗa su biyu, dole sai ka bi wayar innama a in cewa menene a wayar da una na ragaban wa rahaban ko wa kanu lana khashi'in. Yace suna kira mu cikin mene? Ragaban wa rahaban, cikin kwaɗayin samun rahama da tsoron azaba. Haka suke bauta mana ƙarƙashin wannan. Shi yasa malamai suka yi ta tattaunawa, shin kai a matsayin ka ɗan adam ya kamata ka tsayu? Wasu ka ce a ana so ka karkata janibin alkhawf, tsoron azaban Allah, saboda wannan ya ɗaura ka akan yin ma Allah da'a 100% ka kauce ma tsaban Allah. Sai kenan ka ɗauki Allah kawai azaba yake yi, sai ka koma ɗan wa'azin turmi. An gane? Wasu ka ce aka karkata janibin mene? Arraja, ƙauna, fatan rahama, saboda kai tafa'uli. Manzala suke cewa kan yujibu tafa'ul ko manzala kyakkyawan fata na burge shi. To suka ce ka karkata nan. Wasu ka ce karkata ɓangaren tsoro, wasu ka ce ka karkata ɓangaren me? Rahama. Wanda suka ce karkata ɓangaren tsoro shine kawai kullun ka rinka tunanin Allah azaba yake yi, wuta kawai. Kaga yan wa'azin turmi kenan, in ya ɗauko maka wuta sai ka ɗauka ba rahama kwata kwata. In kuma ya zo ya karkata ɓangaren arraja sai ka ɗauka ba ma wani abu azaba, kowa dan aljanna ne. In ya koma can sai ka ce kowa dan wuta ne. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce in kai haka to ka faɗi. In ka karkata ɓangaren tsoro ko ɓangaren arraja ya ce ka faɗi, ya ce dole ka tsaya tsakiya. An gane? Saboda yake cewa alkhawfu war raja suna tafiya tare kamar fuka-fuki ne a jikin tsuntsu. Yace fuffuken dama alkhawfu arraja misali, ko fuffuken hagu alkhawf, ko kowane suna ka ba kowane fuffuke. Yace to in ka zo ka datsa fuffuke ɗaya a jikin tsuntsu zai iya tashi? Ba zai tashi ba. Saboda haka suke ke cewa ba za ka tsira ba in kullun ka koma ɓangaren alkhawfu, kai kawai Allah azaba yake yi, za ka ɗeba tsammani daga rahman Allah, kai ma Allah mummunan zato, shi gafurur rahimu ne ai. An gane? Suka ce kuma to in ka karkata ɓangaren arraja kenan azizun zuntiƙan ba zai maka aiki ba, ba za ka tsoraci azaban Allah ba, za ka yi duk abin da kake yi ka dinga ma Allah buri, ai Allah gafurur rahimu ne. Suka ce nan ma ka faɗi. Saboda haka ana so ka haɗa su biyu ne, ka ciza ka tauna. Hadisi ya tabbata manzo Allah ya ji ya gaida wani sahabi, ya ce ya kake ji, ya kake ji a ranka yanzu? Yace ya Rasulullah, ina jin tsoron azaban Allah kuma ina kwaɗayin tsananin kwaɗayin rahamansa a lokaci guda. Yace to babu wanda zai haɗa wannan face ɗan aljanna. Shi yasa suke cewa dole ka harɗa ka rinka jin Allah yana azaba kuma yana rahama a lokaci guda, saboda haka sai ya zama kayi balansin tsakaninsu. An gane da kyau. Innahum kanu yasari'una fil khairat ko Allah madaukakin sarki ce lallai su sun kasance, yana bayani akan wasu bayi sana ƙwarai, suna gaugawa suna tsere wurin aikata aikin alkhairi. Wa yad'una na ragaban wa rahaban, suna kira mu cikin kwatsayi da kuma mene da fargaba. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu taka tsantsan, masu kiyaye dokokinmu da tsoron azabanmu lokacin da suke rayuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa ba a son ka ji tsoron wani ma wurin nahyi anil munkar, saboda hadisin Ibn Majah shi ma nan matsala ne. Muna da matsala yanzu a society, sai kaga ana yin ba daidai ba sai kai shiru, kana jin tsoron kakkai magana a ce dan me. To ranan gobe kiyama hadisin Ibn Majah da Imam Baihaqi da wasu daga cikin malamai da Imam Ahmad bin Hanbal sun ruwaito, manzo Allah sallam, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce hadisi ne hasanun, cewa ranar Ubangiji Allah zai tsaye da mutum ya ce ma mana aka, me ya hana ka id ra'aital munkar Allah tughayyirha, me ya hana ka lokacin da ka zo ka wuce kaga ana aikata ba dadan nan, me ya hana ka ka tsaya kai tagayyirinta, ka canza ta, kai fada ko ka hana? Sai ya ce rabbi khashiyatin nas, ayya Allah tsoron mutane nake ji. A lokacin kana magana cibi sai ya zama kare saboda zamani ya lalace. Sai ta ce to fa iyaya ahaqu an tahsha, ni ne ya kafi kamata ka ji tsoro na. To kaga a rayuwar da muke ciki akwai haɗari. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Waraja wal mahabba da soyayya wa shirk, malam ya ce shirka a'zamu dhunub, shine mafi girman zunubi. Yace wa zalika lil umur, Me yasa shirka ya zama zunubi mafi girma? Saboda waɗannan al'amuran da za mu ji. Insha Allah, na ga lokaci ya ja, za mu tsaya a nan. Sati mai zuwa za mu ji dalilai, sati na sama kai, za mu ji dalilan da ya sa shirka ta zama mai mafi muni, mafi girman zunubi, insha Allah. Da cewa kalmar almahabba ɗin ba mu buɗa ta ba, mun faɗaɗa ta. An gane da wasu gabobi a baya wanda ya kamata mu buɗa su da faɗi, amma dai a ci abin da aka samu da haƙuri. Muna gudu ne, muna ja, lokaci na ja ko. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu tsaya nan, ƴan uwa masu albarka, sai in Allah ya kai mu sati na sama, dan sati da zai zo war haka muna cikin sallah ne ko? Yawa. Insha Allah sati na sama za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai, Ubangiji ta Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon tsayawa da aiki a kansa, ni da ku gaba ɗaya. Kuskuren da muka yi ko da na yi, zan ce Allah madaukakin sarki ya nuna mini kuskure ne, ya ba mu ikon gyarawa, ya bani ikon gyarawa. In ma ya zauna a zukatanku ne, Allah madaukakin sarki ya goge shi. Amma zalika alaihi bi aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.